KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Ya gwada mana mu kuma muna godiya ga Allah da yake ɗaya daga cikin 'ya'yanmu Allah ya hukunci ya yi tunanin taimaka ma uwa ne kuma cikin wanga wata mai alfarma. So muna fatan Allah ya ba da ladar da a ciki. Sanin kowa na yin alheri irin wanga wata, to lada ta mai yawa. So muna godiya da Allah da yake ya ba shi iko shi wannan tunani. So muna godiya ƙwarai. Da farko za mu fara da su malamai na masallatayyan Juma'a, da kuma ya kasance akwai malamai su ma na hamsu salawati waɗanda su ma za su shigo cikin nan. Kuma ga abin information ɗin da samu cewa akwai kuma sauran ƙungiyoyi waɗanda suka kuma zo za su shigo cikin wanga taimaka. Akwai kuma jama'a masu lalura ta musamman waɗanda duk za su shigo cikin wannan taimako da shi wannan bawan Allah zai yi.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai sai mu Allah maɗaukakin sarki godiya da yake uban ƙasa ya riga ya yi jawabi abin da ya shahi abin da ya tara wannan wurin. Wannan wurin mun haɗu ne na tallafin da shi ga ɗan malam, special advisor on special duty, zai ba al'umma garin Zauro, wanda ya shahi malamai da limaman na jama'a wajen su huɗu. Malamai kuma suna da yawa ƙwarar gaske, wanda insha Allah kuma akwai ƙungiyoyi wanda kowa zai amfana da wannan tallafin za a ba su. To kuma muna godiya ƙwarai da yake wannan abubuwan gaskiya lokacin Ramadan, duk inda ka yi abu, duk inda ka yi to kana yi abu, to kusan wanga lokaci ya daidai ka yi abubuwa da yawa saboda ladar za ta kuma ya hukuma siyasance mai gida ne, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Isa Kauran Gwandu, ya yi umarni ko da za ka yi saboda Allah kuma ka ƙara ka yi saboda siyasa. Saboda abin da ya umarce mu, duk wanda ya taya samu wani abu to ya tabbatar da ya komo gida ya tallafa ma yan uwa. Kowa ya komo gida ya tallafa ma yan uwa. To kuma gashi an gani gwargwado inda an kai tonga ana yi kusan duk shekara an yi.
Ahin Sheikh Aliyu Zauro.
Haka. To akramakallahu, gashi ka samu wani tallafin, ya kaji game da haka?
To alhamdulillah, ba abin da ce mu Allah godiya. Kuma wannan bawan Allah irin abin da ya yi, ai ba za mu ce komai ba, saboda Allah ne ya zaɓe shi. Da annabi ya ce khairun nasi man yanfa'un nas. Mai ci mutane duk wanda ka amfani jama'a. Saboda haka zaɓen Allah ne, mu ba abin da namu illa in tana ba abin da namu illa godiya ga Allah kuma mu gode mishi. Don an ce mana shukurun nas shukurullah. Ko abi gode mutane ko Allah biya godiya. Saboda haka muna ƙara godiya ga wannan bawan Allah, kuma muna fatar Allah ya ƙara shi ba shi linkin linkin abin da ya yi a kai. Kuma sai muna fatan mai gidan shi gwamnan Kebbi, Allah ka ɗauka shi. Ya zan a ce yau an zan shi shugaban ƙasa. Allah ya cika musu gurinsu baki ɗaya, kuma Allah ya saka musu alkhairi. Na'am, na'am.
Kasancewanka ɗaya cikin
Ashe wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Ai abin da ake so aiki na addini ko kuma na ibada ko kuma na taimaka ma al'umma, abin da aka so kai kishi, ya zan in wanga ɗaya kai biyu, ko in yayi biyu kai uku, in yayi uku kai 10. Haka ake buƙata, kishi akan addini, a taimaka ma jama'a. Duk annabi ya ce duk wanda ya yaye ma dan uwan musulmi bakin cikin duniya, shi kuma Allah ya bakin cikin duniya lahira. Saboda haka wannan kaga riba ce wadda ba guda ba, shi yayi guda Allah nuka mai, kuma Allah da kansa ya ce duk abin da ka bayar Allah zai maye gurbin, kuma wanda Allah zai ma kuma ba in taka bace, zai lullunka masa ga abin da yi. Sannan kuma wannan sadaka ya ce kuma da mala ce manzo zai qurba qal hasana fa yudaifu ad'afan kasira, ma Allah ya ce wa zai bani rance, sai rance shine ka taimaka bayan Allah, ni kuma Allah ya ce zai lullunka ma linkin bilinkin, ba irin wanda kai ba. Saboda haka muna fatan duk wanda Allah ya hore ma abu ga hannu, hannu ya shuni ga hannu, to Allah ya ce ba shi ikon taimakawa al'umma.
Godiya da ya nuna muna wannan rana mai kamar ta yau, kuma cikin wata wanda Ubangijinmu ya zaɓe shi fiyayyen wata cikin watanni 12 da Allah ya halitta. Na farko, har ga Allah, ba abin da ya jawo ni fiye da kiran da mai gidana yake yi, ubana, shugabana, na cewa ko da yaushe mu rinka aikata alheri. Yake muna kira a ko da yaushe idan muka samu ₦10 mu tabbatar da cewa mun ba da ₦7 zuwa ga al'umma. So kamar yadda ka sani, har ga Allah, Ƙauran Abdullahi Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, mutum ne wanda yake farin ciki ya ga da cewa an taimaki al'umma, al'umma sun samu farin ciki. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Irhamu man fil ardi yarhamakum man fis sama." Ku ji kan waɗanda ke ƙasan ku, shi kuma wanda ke sama shi kuma sai ya ji kanku. Har ga Allah, kullum abin da a gurin mu da tunanin mu, kullum muka zauna da mai girma gwamna zai cewa ku taimaki al'umma, ku taimaki al'umma, ku taimaki al'umma. So shi na sa muka ga mu ma cikin abin da muka samu a ƙarƙashin zaman mu da mai girma gwamna, ya kamata mu zo mu ba da gudunmuwa mu ma zuwa ga al'umma, mu ga da cewa mu ma mun kawo namu ɗauki zuwa ga al'ummar mu da tare da mu. Shi na sa muka ga da cewa ya kamata mu zo mu kawo musu. Kamar yadda kuke gani, wannan first batch ne. Mun fara da limaman masallatai. Muna da masallatai, masallaci 80, dukansu mun yi. Sannan kuma muna da masallatai na jama'a guda huɗu, su ma mun yi. Haka kuma idan muka gama da su, za mu shiga zuwa ga masu bukatu na musamman. Daga gare su za mu shiga ƙungiyoyi, za mu shiga hakimai, sannan matasa ma su ma za mu kai gare su, sannan kuma su ma mata su ma za mu kai gare su insha Allahu. So abin da nake so in shaida muku, ba abin da ya fi mu ga da cewa mun taimaki al'ummanmu. Kuma wannan abu da muke yi shine mai girma shugabanmu, ubanmu, jagoranmu ya daura mu a kai. Kuma ina tabbata muku da cewa wannan abu insha Allahu za mu ci gaba da wannan abu har lokacin da muka koma ma Ubangijinmu insha Allahu. Kamar yadda kuka sani, shi ma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi nashi, ya yi flag off wanda is times abin da ba a taɓa yi ba. In ka diba compare to gwamnonin da ke nan a ƙasa, babu wanda ya yi wannan abu. Saboda abin ban shawa, gwanin ban shawa, abin da aka yi a jihar Kebbi ba wai abinci kaɗai aka bayar ba, an ba da kayayyakin noma. Saboda duk lokacin da za ka yi subsidizing na abinci, idan baka ba da kayan noma ba, wannan abu bai yi ba. Saboda ka ba da abinci a ci a ƙoshi, sannan ga kayan aiki a je kuma a yi noma. So kaga duk abin da ake buƙata an same shi a wannan. Abin da ɗaya muke wa shi mai girma gwamna fata, Ubangiji yadda yake tausayin, yadda Allah ya sa masa tausayin talaka, Allah shi ma ya tausaya masa duka daga lamurkansa, kuma Allah ya masa jagoranci. Mahaifiyarsa kuma Allah ya ƙara mata lafiya, kuma yadda ya fara lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Insha Allahu muna fatan 2027 zai zama smooth move kuma kamar shan ruwa insha Allahu, from the indication kamar yadda muke gani. In kuka gani, ba taɓa gwamnatin da mutane ke son su amfani al'umma ba irin wannan gwamnati. So har ga Allah, wannan is a challenge. Kamar yadda shugaban ƙasa yake faɗa shekaran jiya, ya ja gwamna ne na Lagos, ya ce ka yi koyi da abin da gwamnan jihar Kebbi ke yi. So kaga is a clear record, clear indication da cewa abin da Ƙaura ke yi is a welcome development, is a scorecard, is a challenge zuwa ga 'yan uwa colleagues ɗin shi gwamnoni a kai. Daga ƙarshe kuma mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri a kai. Ban san ko akwai wani abin da za a ƙara cewa ba.
Son mu san adadin jama'a kai gare su.
A har ga Allah, abin da muke targeting, muna targeting kamar yadda kuka gani, akwai buhun gero, akwai buhun shinkafa, akwai kuma katan na spaghetti. Muna targeting ko da insha Allahu zuwa mutum 500 su umfana zuwa ga wannan tallafi insha Allahu. Kun ga ga sauran masu buƙata can nan musamman, su ma yanzu za mu fada gare su kuma za mu sallame shi insha Allahu.
Masha Allah. To Allah shi kyauta kuma.
Amin, amin.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.